Ɗan ƙasa na gari.
Wato ɗan ƙasa, gaskiyar magana, duk da ka san dai ni ɗan adawa ne, ka sani, to amma gaskiya abin da aka yi ma shugaban ƙasa ban ji daɗin shi ba. Ko alama abin nan bai ba. Shin wai tsaya ma ɗan ƙasa, mutanen nan wa'anda suka yi abin nan, shin in su aka yi wa za su ji daɗi?
Kai ka taɓa ganin kare? Kare, ka taɓa ganin kare ya bambance tsoho ya bambance yaro?
Gaskiya.
Yawwa, kuma ka gane shi kare ai bai san tsoho ba, bai san yaro, ko ba haka bane? Saboda haka wayannan mutane da suka yi wa shugaban ƙasa ihu ba 'yan majalisa bane, karnukan mai guduma ne da kuma wato wayanda guguwar shugaban ƙasa soyayyar da ake wa Muhammadu Buhari suka fito a jam'iyya ɗaya aka zaɓe su ta dalilin wannan. Kai barin gaya ma, barin maka wani jam'u. Duk ɗan majalisar da kaga ya canza jam'iyya, ya fita daga jam'iyyar da ya ci zaɓe ya koma wata dan an kitse da shi firamare, wallahi wannan mutumin ba mutumin arziki bane, ba mutumin arziki bane. Bai yi wa talakawa komai ba, bai yi wa gidajensu komai ba, bai yi wa ƴan uwansa komai ba. Kawai abin da suke yi, su sai motoci, su sai wane ne, su dinga lalata ƴaƴan ƴan mata, ƴaƴan talakawa. Yawwa, sannan kuma bayan sun lalata ƴaƴan matan, samarin ma ƴaƴan talakawa sai su dinga ba su kayan shaye-shaye da makamai. Su ne irin waɗannan ne suka yi wa shugaban ƙasa ihu, ko ba haka bane? Amma in ba haka ba, bari ka ji wani zance. Shugaban ƙasa fa cewa yayi ku zaɓi mutane na gari wanda suka yi muku aiki, suka bauta muku, masu ƙaunar talakawa. Ya ce duk wanda bai ba dan talaka yake ba, jama'a talakawa kuna gani, ku zaɓi mutane na gari. Iya fa laifinsa kenan, saboda ya ce a zaɓi na gari.
To ai ni ina ganin wannan abin da shugaban ƙasa ya yi abu ne mai kyau, tunda mutanen nan suna fakewa da shugaban ƙasa a zaɓe su, ƙarshe su zo su yi abin da ba shi bane ba. To dan ya ce a zaɓi mutanen kirki, ai abu ne mai kyau. Wannan abin da ya wallahi taimakon talakawa.
Wallahi wallahi da a ce Buharin da suka sani, Allah na gaya maka, daga bajan majalisar nan sai dai ka ji daram daram, Allah wallahi. To Buharin na yanzu demokaradiyya yake bi bisa doka da oda, shi yasa yake ƙyale su. Amma ka bari ka gani, kamun 12 kaga sun da Dr. Abdullahi Baffa Bichi, Allah ko inji bai fi shi ba, inji Allah dan dakta daidai yake da yan majalisar da suka yi wa shugaban ƙasa ihu guda 40 shi kadai, Allah wallahi. Kuma duk mutumin da ya yi wa shugaban ƙasa ihu, na ebo shoki, na ebo ta, ka san haka take shoki ko? To na ebo ta haka
Gaskiyar magana, talakawa har idan kuka sake kuka yadda wa'annan mutanen wallahi tallahi.
kuka suka koma,
APC jam'iyyar Buhari. Mai amshi ruwa mu zaɓi.